Ya je fadar Allah ina ta makar sagun girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Bi salati Allah rabbani nan ga Mustapha sayyidul kauni Muhammadin qurratul aini da wakka salatin rabbani a ba mu abin da muke nema.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Ranar nan na je gumbaci na, bayan na shirya gadon kwana, sai ilahu ya haska ka ƙirji na, a take ya yi mani ilhama. Take sai Allahu ya mun baiwa, a ruhi na ji ana cewa da sauti mai ɗebe kewa, wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Tunda dai ya haska ka ƙirji na, ya zan yi shiru kwa da baki na, dole in yi biyayya kan izina wake wanda nake nema. Assalamu ala Fathul gaibu, kaga ka sai ta ce mai rabbu, kamilil insan kake mai ka abu, lafiya girma a cikin girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Shugaba kake kuma babbar dirka, don isar ka nabi da girman ka, da'iman Allah ke gaishe ka, saman sama sannan saman girma. Ya hakikanin rahamar Allah, burin kasau ajiyar Allah, kai kadai ka zam sha'anin Allah, duban muka yi mana alfarma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Ga mabuɗi mai buɗe khairu, makulli mai garke shairu, garjalai mai raba asraru, da hayar da kamin kyautar girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Ya gagara koyi abin ruhi, alfijir mabuɗin asbahi, kai kadai ka zan babu lahi, ƙofar ka ake samun girma. Lafiya amjad asa'ad hadi, kaga mai kyauta saki ba kaidi, ya mu da'u ina neman madadi, fadar ka ka bani guri nima.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Shugaban anbiya sayyidin ruhu, mai ije fitina a cikin sulhu, kaga duka an tashi ana farahu, wani aikin sai kai mai girma. Da kai aka warware murɗaɗɗe, aka daidaita bauɗaɗɗe, aka nitsar da ruɗaɗɗe, duban mu mu zam shirya mu ma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Sayyadin sakalaini uban gayya, sannu ƙarfi mai rushe karya, mai kujeran nan lamba ta ɗaya, kan kat ƙarshe a wajen girma. Sayyadul arwahu nufin Allah, ga hakikanin sha'anin Allah, badaɗi abin duban Allah, da Hassan ya mun rigar girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar abun girma.
Da sirrin ka ilahu ya tsaye da sama, a kansa ya ɗora kasan ita ma, daga kai ne an kayi alkaluma, haɗa Allahn ƙudirar shi ma. Dirka mai ɗauke Arshi annabi dukkan daraja tashi, na bidar ya ji kanshin gezar shi, ya darka jamalu suke nema.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Karau Rahimu Abul Qasim, abun fahari a gidan Hashim, kaga gatan Annabi Ibrahim, jauhari hasken ka muke nema.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Fatul agalakin shirin Allah, da haka isa ka isa gun Allah, sauƙi kake mai ture matsala, sai tuwalla muranmu muke nema. Kai ne kasa, kai ne sama'u, asalin Adam da Hawwa, Ubangida gun Hudu da Aliyasa'u, fitacce daga gidan girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Shugaba mai buɗe rufin gaibu, wanda sansa yake ture ujubu, zuciya ta yi kyam a cikin rabu, wani aikin sai mai faɗin ma. Rahamar Allah ta same ka, Maula alibanmu da tamkarka, Allahu ya kyauta ta bayanka, Harazim kaga irin girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Ya maji roƙo mahalicci na, bawanka Kabir ne Maulana, na roƙi ka shafe zunubaina, husnul khitami nake nema. Ba da in gimce kalamaina, duk da ban kai gaci ba a waƙina, dan uwan ku Kabir ne Maulana, wasalin mun zamo a cikin rahama.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makarsa abin girma.
Wanda ya je fadar Allah ina ta makar sagun girma.
Wanda